Sarakuna su ne jagorori na adana al'adun al'umma waɗanda mafi yawanci ake baje kolin su a lokacin bukukuwa na musamman. Wannan dai wani gagarumin biki ne da masarautar Gusau a jihar Zamfara ta shirya domin baje kolin al'adun gargajiya daban-daban a wani ɓangare na bukukuwan sallah ƙarama na wannan shekara. Daba, wadda ta ƙunshi hawan dawaki da raƙuma, na sahun gaba cikin al'adun da aka baje kolin su a wajen taron, wadda 'yan galadimomi da masu riƙe da masarautun gargajiya na masarautar cike da ado suka gudanar. Sauran al'adun da suka shana a wajen bikin don ɗebewa masu kallo ƙera ido dai sun haɗa da hawan ƙaho, gardanci, raye-raye da kaɗe-kaɗe da dai sauransu. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni na daga cikin muhimman jama'a, musamman masu riƙe da sarautun gargajiya na masarautar da suka shaidi wannan buki.
Muna godiya, mun san irin nasarorin da muke samu ta wajen fannin tsaro. In muka dage muka jajirce, da ikon Allah wannan abu zai zama tarihi a wannan jihar namu.
Gwamnan, wanda ya ce bikin na bana ya yi armashi matuƙa, ya kuma ce yana ƙara alamta kyautatuwar sha'anin tsaro a jihar nan, yana mai bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah sai abin da ya ci gaba a faɗi tashin da gwamnati ke yi na samar da tsaro mai ɗorewa da kuma ciyar da jihar gaba ta fannuna daban-daban.
Ba ja da baya, insha Allah za mu ci gaba da kawo abubuwa na alheri na ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a wannan jiha tamu da ikon Allah.
Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, wanda ya jinjina wa ɗaukacin waɗanda suka ba da gudunmawa ga samun nasarar bikin, ya ce an yi tsarin faɗaɗa shi zuwa sauran masarautun da ke jihar nan. A lokacin taron, basaraken ya naɗa wasu muhimman mutane da masarautar ta baiwa sarautun gargajiya daban-daban bisa la'akari da irin gagarumar gudunmawa da suke bayarwa ga ci gaban al'umma. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.